أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake sauda da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kafin ya bar duniya ya yi mana wasiya da riko da su, inda yake cewa: "Na bar muku nawaya guda biyu, Alkur'ani da iyalan gidana." Kamar kullum muna tare da babban bakonmu, Hujjatul Islam wal Musulmi, Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Akar makalla, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da isowa.
Barkanmu dai malam.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri din. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda ya shafi maudu'i wanda ya shafi ɓangaren arwala a cikin Alkur'ani mai girma. Amma kafin mu tafi cikin wannan shiri din, muna taya dukkan al'umman musulmin duniya, musamman mabiya makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da zawa wannan wata, wato wata na wilaya, wata wanda manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam kafin ya bar wannan duniya ya naɗa wasi, khalifa wanda zai zama a bayansa domin jagorantar al'umma baki ɗaya. Saboda haka muna taya dukkan al'umman musulmi da zaga wannan rana dangane da farin ciki da kuma nuna murna dangane da ita wannan ƙiyada ɗin. Sannan ƙare haka, wani idin ko in ce wata murna ɗin daban kuma dangane da fitowar jagoranmu, wato Sayyid Ibrahim Yakub El-Zakzaky a wannan rana. Saboda haka muna ƙara taya 'yan uwa musulmi dukkan inda suke a faɗin duniya dangane da wannan taimako ko in ce nasara daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka za mu tafi cikin shi wannan maudu'i din domin abin da ya shafi shi wannan ɓangare kenan, wanda ya shafi Alkur'ani ko kuma in ce arwala a cikin Alkur'ani mai girma. To akan makalla, mun sake dawa zuwa gare ku.
To masha Allah.
To akan makalla, dangane da wannan manasabobi, ban san ko akwai abin da za ku yi mana kira ko kuma ishara ko nuni dangane da zagaye waɗannan kwanuka wanda wansan Allah bai bar al'umma su haka sasakai ba. Abu na farko kenan. Sannan kuma nuna farin ciki da nuna murna dangane da fitowar jagora Sayyid Ibrahim Yakubu Zakzaky a wannan kwanuka kenan insha Allah. Akan makalla, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على اللهم صل.
جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
To da farko muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya ƙara raya mu muka ga kewayowar wannan rana, rana ta Gadir, wacce a wasu guraren jiya ne, wadda kuma a wasu guraren yau ne.
Masha Allah.
Bisa dai la'akari da yanayin ganin wata. To ala ayyi halin, da waɗanda jiya ne da waɗanda yau ne, dukkan al'ummar musulmi, musamman mabiya makaranta ta iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, muna taya ku murna ta wannan rana wacce fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, bisa umarni na Allah ta'ala, ya naɗa khalifan da zai khalifce shi a bayansa, ya sanya imamin da zai imamanci a bayansa, shine al'imamu Ali ibn Abi Talib alaihi afdalu salawatul musallin. Saboda haka nan ba za mu tsawaita ba, muna cewa alhamdulillahi alladhi ja'alana min almutassikina bi wilayati amiril mu'minina alaihi salam wal a'immatil ma'sumina min wildihi alaihim salatu wassalam. Na'am. Sannan kuma a hannu guda muna ƙara gode wa Allah tabaraka wa ta'ala Godiya da ba ta da adadi, wanda idan ya maka ni'ima ka gode masa, to godiyan ma tana da buƙatar godiya. Saboda haka baka isa ka gode wa Allah yadda ya kamata ba, sai dai kawai ka yi godiya bisa umarni da aka ce a yi godiya, min babi la in shakartum la azidannakum. Wannan baiwa ce da falala aka yi mana ta buɗe mana idanuwa muka yi Gadir, wato mai farin ciki guda biyu. Na farko, shekara kusan 6 kullum muka yi program a nan za mu ce Allah ka gaggauta fito mana da Malam Zakzaki hafizahullahu. To ita daman addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ba wai baya amsawa ba. Wasu sun ɗauka Allah baya amsa addu'an nan, wasu sun ɗauka cewa har ma wasu suna shagobe suna cewa wai muna yin addu'a ba gashi har yau kuma ana ta muzaharan ma har yau babu wani abu da ya faru ba. Shi kuma Allah ba a samun lokaci ba, Allah ba a cewa lalle Allah sai ka yi kaza a lokaci kaza. Kai aikinka ka roki Allah, ka yi addu'a, amma yaushe Allah zai yana hannun Allah. To mun san al'amarin yana hannun Allah, kuma Allah ta'ala shi ya fito da malam. Kowa ya yi ƙoƙari iya wanda zai, mai muzahara ya yi, mai addu'a da muzahara ya yi, haka ne ko mai addu'a zalla ya yi, masu zuwa kotu, lauyoyi da abin da ya kama da haka, duk dai hanyoyi daban-daban, masu program gurare daban-daban, masu taimakawa da kuɗaɗe, masu kowa ya yi nasa. Kawai Allah ta'ala lokacin da ya ga dama ne sai ya ce malam ya fito, kuma ba a isa a tsara malam ba sai malam ya fito. To muna gode wa Allah ta'ala, kuma muna roƙon Allah ya ƙara wa malam kariya, domin wa Allah yana gaya mana wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Su maƙiya addini ba za su gushe ba suna yaƙar ku har sai sun juyar da ku abu kun bar addinin ku, mutukar za su iya yin haka. Saboda haka ba an gama ba ƙarshen yawwa ba ƙarshen abu bane. Wannan ma yasa yake ba mu dama mu ƙara ainihin tunatarwa ga yan uwa. Farin ciki da murna abu ne wanda tahaddathan bi ni'matillahi la fakhra. Idan Allah ya maka ni'ima, ya maka baiwa, ka nuna kai farin ciki, wannan abu ne shar'antacce. Amma mu sani duk halin da muke ciki, malam addini yake koya mana. Malam Zakzaki jagora ne na musulunci, ba fatin siyasa yake ba, ba jam'iyyar siyasa ya kira a kai ba, a addini yake yi. Wannan addini da yake da tsare, yana da tsare-tsarensa, yana da yadda yake. Saboda haka idan za mu yi murna da farin ciki, mu yi ta akan doro na shari'a, mu yi abin da idan aka gan mu za a ce alhamdulillahi, waɗancan almajiran Malam Zakzaki ne, a murnar su addini, baƙin cikin su addini. Ko in farin ciki ya same su za a ga murna irin ta addini. In farin ciki ya same su, idan baƙin ciki ya same su za a ga suna yin baƙin ciki yadda addini ya tsara. In farin ciki ya same su za a ga suna farin ciki irin yadda musulunci ya tsara. Wannan za mu zama ado ga Malam Zakzaki, mu zama ado ga imamai na Ahlul Baiti alaihimus salatu wassalam. Saboda haka ya kamata lalle mu kiyaye, mu yi ƙoƙarin mu ba da samfur ga al'umma wajen nuna farin ciki. Wannan ta janibi guda. Ta janibi guda ko Malam Abdullahi, akan program da muke yi, mun ɗauko bayanin da muke akan cewa mu muna so mu kwatanta cewa mas'ala ta alwala mas'ala ce kamar sauran mas'aloli a cikin addinin musulunci, waɗanda da wuya ka ɗauko wata mas'ala daga cikin mas'aloli a fiƙihance ko aƙida baka samu an samu saɓani ba. Akan Allah ma an yi saɓani ko wasu suka ce Allah, suka yi wa Allah guri suka ce yana sama akan al'arshi a zaune. Wasu kuma suka ce a'a, a yana Allah ya gaya ma yana al'arshi kan al'arshi a zaune. Gayatu ka ce ar-rahmanu ala al'arshi stawa, fassarar ka ce ka ce Allah ya hau kai ya zauna. Misali kaga akan Allah aka yi saɓani. Wasu suka zo suka ce, misali salafawa suka zo suka ce Allah yana sama, ko har suke nuna suka ce in za ka yi addu'a kana daga hannu. Misali fa nake bayarwa. Amma sauran musulmi suka ce musu a'a, wannan ku fahimtar ku ce, amma ba wani dalili da ya ce Allah yana sama.
Misali fa, kaga akan Allah ma an samu saɓani.
To,
Haka an kato kan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, abubuwa da yawa a gurin Ibnu Taymiyya, manzan Allah hatta a cikin wahayi a gurin Ibnu Taymiyya ya nuna annabi yakan yi kuskure, illa iyaka daga yayi kuskuren Allah ke dawo da shi kan hanya.
Yana sakin hanya.
Haka ya faɗa, zai iya haka ya faɗa. Ko shi isa ma ya yarda da Ha shi isa ma ya yarda da hadisin garaniku.
isma ɗin.
Tilkar garaniqul ula wa inna shafa'atahunna la turtaja.
wa tilkal wa
Shi yasa Ibnu Taymiyya ya inganta, ya yarda da wannan magana din misali. Ko wal iyadu billahi, mu ko mun ce wannan shirme ne, ba a yi haka ba, ƙarya ce misali. To abinda muke so mu ce, to a mas'alar aqida ma in ka zo tsakanin musulmi sai ga abin da yafi komai akan Allah akwai sabanin fahimtar Allah, Akan ma'aikin akwai saɓani wajen fahimtar me haƙoƙinsa da shi isma ɗinsa, hudud ɗinta, an yi saɓani.
Ya Allah.
Balle mas'aloli na furu, abin da ya shafi irin su alwala, abin da ya shafi wasu juz'iyat na sallah da juz'iyat na alwala da juz'iyat na sauran ibadu da sauran ayyuka a musulunci. Saboda haka ni abin da nake so, ina so na ce mutane ku kwantar da hankalinku. Mu yanzu ba mun zo muna so mu ce ya ku al'ummar musulmi duk ba ku yi alwala ba, ba haka muke so mu yi ba. Mu muna so mu ce mu a fahimtar mu a makarantar Ahlul Baiti, a bisa dogaro da Alkur'ani da sunna ta manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama kamar yadda ta zo daga iyalan gidansa, shine alwala in an zo ba wanke kafa Allah ya koya ba, manzan Allah ba wanke kafa ya koya ba, iyalan manzan Allah alwalar da suka rawaito mana daga manzan Allah ba su koya mana wanke kafa ba. Sai muke so mu ce to wannan maganar da muke faɗa ai akwai irin ta ma a littattafai na Ahlus sunna.
Santa.
Ko ba ina so in ce ku daina wanke kafa ku ba, a fahimtar ku ce wannan. Mu ba aqidar mu ce kowa duk wanda bai fahimtar mu ba sunansa kafiri, fasiki, zindiki ba.
Ya Allah.
Wal iyadu billahi, ba mu ba koyar da mu haka ba.
Sauri.
Kuma mu a addini ba mu fahimci haka ba.
Akar
A addini abin da muka sani, Allah ya ce la ikraha fi dini, ba tilastawa a cikin addini. Qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Gaskiya da ƙarya, shiriya da bata duk bayyananu ne. Saboda haka mutum in ya ga dama ne zai zaɓi abin da ya ga dama, amma ba tirsasa. Amma muna so mu ce maka ba bisa jahilci muke tafiyar ba, ba bisa daƙiƙanci, ba bisa rashin sani muke tafiyar ba, a bisa ilimi, a bisa fahimta muke.
Wato ka fahimci akan abin da
Wannan tamu kenan. Idan ka gani ka ce masha Allahu, wannan fahimta tako ta fi dacewa da Alkur'ani da sunna, ka karɓa, sai mu ce ahlan wa sahlan bika.
gamsu. To
Idan kuma a'a ka ga cewa to fahimta ku ce kai ma da taka, shikenan ka je kai taka, mu zo mu tamu.
Baka gamsu ba.
Allah shi ke karɓa ayyuka, ba ni ba, ba kai ba, ba Ibnu Taymiyya ba, ba Ibnu kowaye ba, ko abu kowaye ba. Shi mutum ne shi kamar kowa, baya karɓa aiki, ba shi da wuta, ba shi da aljanna. Allah ke karɓa aiki ya saka wa wanda ya yi. Al-ikhlasu shine muhimmi, da kai abu bisa ilimi da ikhlasi.
Na'am, akarmaka.
To ala ya halin muka nuna cewa Alƙur'ani, kamar yadda muka ji a malamai na Ahlus sunna suka nuna cewa in dai magana ce ta gundarin Alƙur'ani, to Alƙur'ani bai koya wanke kafa ba, Alƙur'ani shafar kafa ya koya. Ɗaya kenan. Abu na biyu da muka koma ɓangaren hadisai, ɓangaren hadisan nan hadisai sun yi karo da juna. Al ahadithu fi الرجلين غسلا أو مسحا متضاربة ومتناقضة.
Ya Allah.
Ko hadisai a ɓangaren kafa, wanki za a yi ko shafa, sun yi karo ko suna warware juna. Ko wasu su rawaito maka su ce annabi ya yi alwala ya yi shafa, wasu su rawaito ma su ce annabi ya yi alwala ya wanke, wasu su rawaito su ce ai sayyidina wane ko kuma wane, misali a rawaito a ce sahabi wane ya yi alwala ya wanke kafa, shi dai sahabin sai a ce ya yi alwala ya shafa. Haka ne ko? Za mu gani kamar yadda muka nuna littafi a baya.
Kenan Taƙaice, gafarta malam, idan mun fahimta dai wajen ruwayoyi ne aka samu saɓani.
Yawa. Yawa, a wajen ruwayoyi ne aka samu saɓani.
Amma shi Alƙur'ani mai girma.
Yawa, sai sharhin malamai daga baya sai suka yi ƙoƙarin su rajjaha ita riwayar da ta ce a wanke saboda su ra'ayinsu kenan. Sai suka yi da'awoyi iri-iri.
Wanda kuma bayanin da muke kenan mu ce ga ra'ayinsu. Ka gani ko? Na nuna wannan littafi mai suna, a nuna mana shi, Sharhu Ma'anil Akhbar na At-Tahawi. Ka gani ko?
Shi ma da 'yan uwan ne namu.
Yawa, na At-Tahawi, idan ka ce ma shi'a ne, ya za su ce ma ƙarya kake.
Akar magana.
Haka ne ko ba haka ba ne?
To.
Yawa, a cikin wannan Sharhu Ma'anil yawa, a cikin wannan littafi Sharhu Ma'anil Athar, za mu ga a shafi na ina nambar, nuna nambar littafin ko?
Saboda a riƙa faɗi ɗin wasu kar su To,
A cikin shafi na 34, Kitabu Taharati.
To.
A wannan littafi Kitabu Tahara, shafi na 34, da ya zo a cikin babu fardin rijilaini fi wudu'i salati, baban yadda yake magana akan menene ya zama wajibi a yi wa kafafuwa a alwalar sallah, wanki ne ko shafa? Can hadisi da muka karanta sun rawaito, kuru mu ƙara karanta hadisin nan. Suka rawaito suka ce wannan da ya rawaito abin nan, da ya rawaito wannan hadisin, Nizal dan Sabura, yake cewa a ra'aitu Aliyan sallar zuhur, ya ce na ga Ali ya yi sallar azahar, thumma qa'ada lin-nasi fi rahaba, sannan ya tsaya au ya zauna saboda a wajen mutane ko a cikin rahaba saboda mutane ya zauna. Thumma utiya bima'in, sai aka zo masa da ruwa, fama sahabi wajihihi, sai ya shafi fuskarsa. Kaji, masahabi wajihihi, ya shafi fuskarsa, wa yadaihi, ya shafi hannuwansa, wa masaha bi ra'sihi, ya shafi kansa, wa rijlaihi, ya shafi kafafuwansa. Wato ita alwalan nan kawai sai aka ce wai duk shafa yayi, da ya zo shafa fuska yayi, shafa hannu yayi, shafa kafa yayi, shafa kai yayi. Ka fahimce ni ko? To wannan sai ya kawo rudani cewa ai alwala ai ba ta aka yi a shafa ba.
Gashi Qur'ani ya ce "Faghsilu wujuhakum."
Ko ba aka ce aka ce a wanke. To a nan wasu suka yi ƙoƙarin su ce to ai daman shafa ai da shafa ai wanki wan shafa ne.
Masha Allah.
Ko ba haka ba?
Haka magana.
Amma kuma in kai wanki a gurinsu suka ce in kai wanki to ai ka yi shafa da ƙari. Amma wal aksu gairu sahih. Amma idan kai shafa ba kai wanki ba.
Masha Allah.
Haka wasu suka tafi suka ce to in suka haɗa waɗancan suka ce na cize da ta basu an ka zo kawai suka ce to kawai ka wanke kafa.
Wato suna so ruwa sai sun yi aiki da ita yake.
A nan bari ka ji sharhin da yake, ya ce inna nasan yaz'umuna anna hadha yukrahu. Wasu mutanen suna riya cewa haka ɗin irin wannan alwala makaruhi ne, ba a so. Wa inni ra'aytu Rasulallahi yasna'u mithla ma sana'ta.
Ta shafa. Akir.
Ko cewa wai ni na ga manzo Allah sallallahu alhalin ni na ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yin irin mithla, yasna'u mithla ma sana'atu, yana yin irin yadda na yi. Ko nan bayan haka yana cewa thumma qala.
Wato manzon Allah shi
Eh, ka karashin riwaya yake ta thumma qala, shi wanda ya rawaito wannan riwayan ne yake ta sannan ya ce inna nasan, wasu mutanen, ya zu'umuna, suna riya cewa anna hadha, irin wannan alwala a shafi fuska, a shafi hannu, a shafi kai, a shafi kafa, yukrahu, ba a so.
Makaruhi.
Ko wa inni ra'aytu Rasulallah sallallahu alaihi wa sallama yasna'u mithla ma sana'tu. Suna nuna su ce Imamu Ali ne yake faɗa haka, amma alhalin ni na ga annabi yana irin yadda nake. Ya ce wa hadha wudu'u man lam yuhdith. Sai yake cewa to a'a, amma wannan alwala ce ta wanda bai hadafi ba. Ya ake nufi? Ma'ana yanzu misali mutum ne da can yana da alwala, bai bawali ba, bai ga ya ɗiba wani abu da ke karya alwala bai same shi ba, sai yake son ya ƙara yin alwala. To shine zai irin wannan ya zo ya shafi fuska, ya shafi hannu, ya shafi kai, ya shafi kafa. Yake cewa qala Abu Ja'far, Abu Ja'far yana cewa walaysa fi hadha alhadith indana dalilun anna fardar rijlaini huwa al-mashu. Yace mu dai a wannan hadisin ba dalili, ba zai zama dalili a wajen mu ba cewa abin da yake farilla a alwala a cikin kafa shine a shafi kafa. Li anna fihi annahu masaha wajhahu, domin ya za a zo a ce an yi alwala an shafi fuska, an shafi hannu, an shafi kai, an shafi kafa ko? Fa kana zalika almasu huwa ghassul. Sai ya ce to a nan ka ji ra'ayinsa.
Kaga ra'ayin Abu Ja'far. Sai ya ce to tunda alwalan nan aka zo aka ce an shafi kai, an shafi fuska, an shafi hannu, an shafi kai, an shafi kafa, sai ya ce to abin da ake nufi da shafa a wannan riwaya din, fa kana zalika mashu huwa ghaslun. Ko sai ya ce ai kawai abin da waccan shafa din, abin da ake nufi da ita wanki ne.
To.
Me zai sa ba za mu batta a shafar ta ba misali?
Akiyar makalla.
Ko to sai ce faqad yuhtamalu an yakuna mashuhu bi rijlihi aidan kadhalik. Amma za a iya yin ihtimali a ɗauka cewa an yakuna mashuhu, cewa ai shafarsa bi rijlihi kadhalika aidan kadhalik, shafar ma da aka ce wa kafa ba wankiya ba ne, ba shafa ba ne, duk wanki ne. Don haka ita wannan riwayar da ta ce an yi shafa, an shafi fuska, an shafi fuska, an shafi hannu, an shafi kai, an shafi kafa, sai shafan nan duk sai yanzu aka yi mata tawili ta zama wanki. Don haka yanzu shikenan an wanke kai, an wanke fuska, an wanke hannu, an wanke kai ma kenan, ko ba haka ba, kuma an wanke kafa. Kaga yanzu wata sabuwar alwala ce kenan, a wanke a wanke fuska, a wanke hannu, a wanke kai, a wanke kafa.
Aka zo shigo da ita kenan. Gabata
Tunda ya ce yuhtamalu, za a iya ihtimalin cewa a ɗauka cewa ita wannan, ka gani ko?
Kenan shafa ta tashi.
Ƙarshe dai idan wannan riwayar muka fassara ta ɗayan uku, ko dai mu fassara ta mu ce duka wanki akai, kaga wata alwala ce daban, ko kuma mu fassara ta da cewa duka shafa akai, shi ma wata alwala ce daban, ko kuma mu raba mu ce wajen fuska ɗin nan an yi wanki, mu yi tawilin masaha, mu ce wajen fuska an yi wanki, masaha bi ma'ana gasala, wajen hannaye mu ce masaha bi ma'ana gasala, Wajen kai da kafa kuma mu ce mu bar shi ala ma'anahu, ala zahirihi, cewa haka yake, shafa aka yi kai da kafa.
Ana nufin Gafarta. Insha Allah.
Kafin ce ni ko?
Gwamna.
To kaga duk waɗannan tawile tawile ɗin, ka gani ko, idan muka tsallaka, na'am.
Malam, ina ganin ko za mu je hutu, insha Allah in mun dawo sai ya zama an ɗora.
To babu laifi.
Insha Allah, muna godiya sosai. Masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu, muna fatan za ku dakace mu, ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, muna dai ƙara taya murna da jinjina dangane da zaga waɗannan kwanuka na farin ciki. Saboda haka muna fatan za a ci gaba da nuna farin ciki da murna, wato na shi manasaba wannan wata ko kuma wannan ranaku na naɗa shi wannan khalifa, wanda yake shine idi mafi girma, wato ranar da manzon Allah ya ayyana jagora wanda zai kasance a bayansa, wanda zai ci gaba da rayuwa, jagoranta al'umma musulmi a bayan kenan. Saboda haka za mu tafi wajen malam domin jin yadda rawayoyi suke karo dangane da cewa shin shafa za a yi ko wankewa, ko kuma cewa an yi wannan, wannan ya zama matsayin wannan. Malam, kuna ta karanta mana.
To shine Malam Abdullahi, maganar da muke cewa waɗanda suke son su yi tawilin cewa aisha wanki ya ƙunshi shafa, wataƙila ayyukan wasu ake so a yi tabariri, saboda wasu suna misali, bari ka gani, akwai Sunanu Abi Dauda da ya kawo mana a cikin dai irin wannan babi na alwala, da ya kawo mana alwala wacce suka ce ga Muawiya dan Abu Sufyan ya zo shi ma wai zai yi alwala yadda ya ga annabi.
shi ma wata
Bayan ya kawo sanadi yake cewa a nuna mana wannan littafin a cikin Sunanu Abi Dauda, a babi na shi wannan na alwala din, suna cewa a hadisi mai lamba 124, shine mafi muhimmanci, ya kawo cewa ko yake cewa haddathana Abul Azhar al-Mughira ibn Farwata wa Yazid ibn Abi Malik anna Muawiyata tawadda, cewa Muawiya yayi alwala lin nasi, wato zai koyar da mutane alwalan manzo Allah, ko kamara annasa, zai yi wa mutane alwala kamara a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya tawadda, kamar yadda ya ga annabi yana alwala. Falamma balaga ra'asahu, yayin da ya je kansa, gharafa ghurfatan, sai ya kamfaci ruwa, min ma'in, ya kamfaci ruwa, fatalaqaha bishimalihi. Ka gani, wato kenan Haka ya taru ruwa kenan.
Wato da hannu biyu kenan.
Da hannu biyu ya kamfaci ruwa, ko ba haka ba? Sai ya kwarara wa kansa.
Yana yadda su kenan.
Ya kwarara hatta wada'aha ala wasati ra'si, har sai da ya je kwarara a tsakiyar kansa. Ya je ya zuba ruwan ne, ya kwarara ruwan na a tsakiyar kansa.
Akar makalla.
Ko da ya kwarara ruwan na a tsakiyar kansa, hatta qatara al-ma'u auka da har sai da ruwa ya ringa diga.
Malam, ko a ƙara fiddo ruwa ne saboda ta yiwu.
Eh, har sai Eh, ai an ganta, Malam Abdullahi, har sai da ruwa qatsara, ruwa ya ringa zuba.
Yawwa, ahsanta. Ya amma.
Ko ba haka ba? Auka da ko kuma ya kusa zuba. Thumma masaha muqaddamihi, a tsakiyar kai ya kwarara ruwan, sai ya shafi gaban kai, ila mu'akhirihi, tun daga gaba ya zuwa ƙarshen kai.
Wamsahu bi ru'usikum.
Wa min mu'akhirihi, daga can baya kuma har Wai ana so wani samfuri na shafa.
Akar makalla. Kowane malam ja yake ya ga manzon Allah yake.
Kuma shi ma ya ce haka manzan Allah ya wato kamfatar ruwa yake ya kunduma wa kansa har sai ruwa ya ɗiga.
Gafarta malam.
Kafin ce ni ko kuma suka ce ita wannan riwaya din ko wato zai kamfaci ruwa ya kwarara a kansa har sai ruwa ya ɗiga, ko Yawa.
Ya jika kan.
Ko kuma sai ya kusa, ban sani ba, wani lokacin ne in ya zuba sai ruwan ya ɗiga ya ringa zuba daga kansa, wani lokacin kuma ya zuba ba sai ya zuba, sai ya kusan ɗiga daga kansa, sai ya yi gaba can ƙarshen kai ya kuma dawo baya.
Kenan yanzu ya tashi
Suka ce haka yake yi.
To ko lokacin zahi ne.
Yawwa. A ciki A ciki ya suke cewa sahihun li ghairihi, wannan hadisin sahihi ne ga waninsa.
Akar makalla.
Ko wa hadha isnadur rijaluhu thiqatun.
Masha Allah.
Amma a taƙaice ne kawai dai bari a taƙaice dai wannan hadisin ingantacce ne.
makalla, to an inganta shi kenan, malam.
Ka fahimce ni ko, Malam Abdul? Da za mu yi ta ciro alwala hadisai ingantattu da alwaloli mabambanta.
Wannan duk sahabbai ne suke koyawa kenan.
Ka fahimce ni ko? Kuma aka ce sahabbai suke koya.
Duk sun ga manzon Allah suke
Irin wannan abin aka zo sai aka zo aka ce kaga a sharhu ma'anil athar can da muka gani ko, a sharhu ma'anil athar kaga an faɗi maganar shafa, aka jingina ta gaba.
Aka Aka ce duka shafa da ake.
gaba ɗaya Fuskar da hannu aka yi dai tawilin da za a yi ko. Sannan kuma sai aka zo aka gaya mana ga wata alwalar wacce na karanta ta wancan lokacin a hadisi a ci dai sharhu ma'anil athar da na nuna shi ɗazu. Shi kuma wannan karo ɗin a shafi na 25 kenan zai zama a hadisi mai lamba 160, na karanta shi a wancan satin, inda suka ce an ibn Abi Dhu'aib, an ibn Abi Dhi'ib, an Nafi, an Ibn Umar annahu kana idza tawadda. Shi kuma ga Abdullahi dan Umar.
Shi yadda ya gani kenan.
Suka ce ga Abdullahi dan Umar shi ma zai nuna mana alwalan manzan Allah ko.
Akar makalla. Malam, kamar nasu.
Sai ya ce annahu kana idza tawadda'a.
Gafarta malam.
Idan cewa ya kasance idan zai yi alwalawa kenan Abdullahi dan Umar ko, wana alahu fi qadamaihi, 'yan silifas ɗinsa. Faɗa muke ce maka silifa mai ɗan igiyoyi guda biyan nan ko da hanci ko.
Silifas, A sama,
Yawwa, wana alahu fi qadamaihi, yana sanye da silifansa ko. Masaha zuhura qadamaihi biyadihi, sai ya shafi saman kan kafafuwansa da hannunsa ne gurin shafa dai saman kafafuwansa sai ya shafa ko.
Wajen kafa in ya zo haka yake.
Wa ya ƙulu, sai ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya sana'u hakaza, sai ya ce annabi haka yake, annabi ya kasance yana yin haka.
Wato annabi shafa kafa kenan yake.
Eh, kaga yanzu anan a ruwayan nan da suke cewa Abdullahi dan Umar ya ce annabi haka yake yi, shafar kafa ko. Sai suka zo kuma suka ce anan ma sai suka ce suka kawo wata riwaya kuma Yawa, a Rifa'a ko an ina son na je ƙarshen.
Duk ce da cikin wurin ne.
To, hadathana Ali ibn Yahya ibn Khallad an abihi an ammihi Rufa'at ibn Rafi' annahu kana jalisan inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa zakara al-hadith hatta qala innahu la tatimmu sala. Wancan da muka karanta a wancan satin cewa annabi ya ce alwala ba za ta cika ba sai an wanke fuska, an wanke hannaye, an shafi kai, an shafi kafa.
Zama da ya gabata, Kama amara subhanahu wa ta'ala.
Sallah ba za ta cika ba. Kaga nan suka ce annabi ma haka ko. To a gaba kuma sai suka ƙara kawo wata riwaya din har wala yau cewa shi kuma an Ubad ibnu Tamim an ammihi, shi kuma annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama tawadda'a wa masaha ala alqadamaini, cewa annabi yayi alwala sai ya shafi kafafuwa. Wa anna Urwata kana yaf'alu hakaza.
Urwatu ma haka yake yi.
Shi ma sahabi ne.
Ka Urwatu bin Zubair la'allahu, ko da yake ban ta haƙiƙi ba, amma la'allahu shine. Ka gani, daga nan sai yake cewa fa dhahaba qaumun, saboda waɗannan dalilai wasu mutane suka tafi ila hadha, zuwa wannan. Menene hadha? Wa qalu, suka ce hakaza hukumur rijlaini yumsahani kama yumsahu ra'su. Haka shine hukuncin kafafuwa guda biyu, ana shafar su ne kamar yadda ake shafar kai. Sai ce wa khalafahum fi dhalika akharuna faqalu, wasu kuma sai suka saba waɗancan. Kaga nan fa ba yana faɗar saɓani tsakanin Shi'a da Sunna bane.
Wannan duk cikin makaranta guda ne.
Yana da kyau mutane su gane a ɓangaren shafar ƙafa ɗin nan, a Tahawi a nan ba yana so ya ce maka an samu saɓani tsakanin Shi'a da Sunna ba, sunna suna wanke ƙafa, Shi'a suna shafa ƙafa.
Akar makalla.
A'a, ya kawo saɓani ne tsakanin sunna da sunna. Waɗanda suke bin makarantar ahalin sunna suka ce, ya ce wasu suka tafi haka, bal yughsalani, suka ce la, ƙafafuwa fa wanke su ake.
Duk cikin gida kenan.
Wa hatajju bi dhalika واحتجوا fi dhalika min al-athari bima haddathana Husayn ibn Nasr qala wa yake cewa sun kafa dalili da athar.
To.
Ko bari mu ji menene athar ɗin. Zai gaya mana cewa ga hadisai, ga hadisai, cewa daga ciki kaji can an ce Ali me yake yi. Mun karanta riwaya da aka ce Ali, zan kara karanta ta ko. Sai suka ce ai an ce wa Ali qala dakhala Aliyun radiyallahu anhu. Can a baya mun karanta a dai wannan littafin cewa Ali ya yake alwala, Shafa kafa.
Can an ce sun yi karo. Wani wuri shafa, wani wuri aka ce ya wanke kuma.
Yau wasu To nan sai yake cewa Ali a Rahba ya yi alwala ko sun maƙala ligula dakhala Aliyun radiyallahu anhu, Ali ya shigo. Ya shigo Rahaba, mahalli guri ne a Kufa ko. Sun maƙala ligulamihi, sai ya ce da bawansa i'tini bi tsahurin, zo min da abin alwala ko. Fa'atahu bima'in wa qast. Ko sai ya zo masa da ruwa da kuma mazubi. Fatawadda'a, sai Imamu Ali ya alwala. Faghasala rijlaihi, sai ya wanke kafafuwansa. Kaji ko, thalathan so uku, thalathan thalathan so uku uku. Wa qala hakaza kana Rasulullahi. Kowa yana cewa duk riwayar da aka kasa ce to haka fa annabi ya kasance yana yi. A'a, ba wai wani lokacin annabi yana haka, wani lokacin yana wancan. A'a, kowa idan aka rawaito ruwaya biyu iri biyu iri biyu iri biyu, an rawaito an ce ga yadda Ali yake, ya ce haka kuma annabi yake.
Wato sahabban da sun yi saɓani kenan ga
Ibnu Umar ya faɗa, ya ce ya yi tasa, Ya ce haka annabi yake.
shafa.
Muawiya ya yi tasa, ya ce haka. Inda za mu tafi ta Abu Huraira, ta waye, ta kowa, ta kowa, ga ta Uthman bin Affan.
Ga ta Uthman. Akar makalla.
Ka gani ko?
Shi ma ya koyar.
Sai suka ce kuma duk suna ana cewa haka annabi yake yi.
Akar makalla.
Ka gani, anan ya rawaito hadisai daban-daban daban-daban da aka ji jingina ana cewa Imamu Ali alaihi salamu gashi ya yi alwala, can an ce ya shafa, ya ce haka annabi yake, can an ce ya wanke, ya ce haka annabi yake ko.
Wani ya wanke. So uku uku.
To za ka ga zan ƙara nuna wata riwaya ɗin wacce kuma aka ce Imamu Ali alaihi salam ya faɗi ga yadda yake, Musnadu Ahmad. Ko a cikin Musnadu Ahmad.
Mazahib ɗin yawa gare su kenan To, akar
A cikin Musnadu Ahmad, aljuz'u thani, a juz'i na biyu, ta haƙiƙun Shu'aib al-Arnaut ko, a juz'i na biyu a hadisi, haka ne, juz'i na biyu ko, na'am, a hadisi mai lamba 737, shafi 139. Kuma hadisin suka ce wannan hadisi ingantacce ne, hadithun sahihun bi majmu'i turuqihi.
Masha Allah.
Wato hadisin ba ta hanya ɗaya ya zo ba, yana da turuq, hanyoyi daban-daban. Suka ce duk hanyoyinsa, in ji Shu'aib al-Arnaut, ya ce duk ingantattu ne. Wal A'mashu fi hadisi Abi Ishaqa. Ala ayi halin da in zaka soki hadisin saboda A'mash ko Sulaiman ibn Mihran, ka gani hadisin ba zai soku ba. Sun inganta shi, sun ce fiƙa ne ko. Sai yake cewa haddathana Waki'u Waki' حدثنا الأعمش عن أبي إسحاق عن عبد خير عن علي قال كنت أرى أن باطن القدمين أحق بالمسح من ظاهرهما حتى رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح على ظاهرهما.
Suka ce Imamu Ali ya ce da na kasance ina ganin ai a shafi ƙasan ƙafa, tafin ƙafa, ya fi a ce ya fi cancanta da a ce an shafi saman ƙafa. Suka ce ya ce har sai da haka yake gani, har sai da na ga manzon Allah yana shafar saman ƙafafuwa ba ƙasan ƙafafuwa ba. Ko suka ce wannan hadithun sahihun bi majmu'i turuqihi.
Kenan nan yayi daidai da Qur'ani.
Wannan hadisi suka ce ingantacce ne, duk hanyoyin hadisin ingantattu ne.
Kenan to wancan sauran sahabbai da kuka karanta mana ya za mu yi da su?
Kaga nan ma da ya ta me ya ce? Wannan ma me ya ce? Ya ce annaba haka yake.
Bi jami'i.
Ta ya ce annaba haka yake.
Akar makalla.
Kuma suka ce wancan da ya kwarara ruwa aka suka ya ce me ya ce?
Shi ma ce annabi.
Haka annabi yake, suka ce ya inganta.
A'a.
Ko wancan da ya wanke kafa suka ce annabi haka yake, kuma kowanne yana cewa haka annabi ya kasance yana yi.
Malam kenan. Inna.
An yi dabacin ɗin kwakwalen mutane, ko ba haka ba?
Lalle.
Wanne za a ɗauka kenan?
A'a, malam, gaskiya abun akwai buƙatar ku ƙara mana taudihi.
Ka gani ko? To haka Yawwa, ka gani ko?
Mu hita da cikin wannan.
To saboda haka idan muka koma wajen Uthman ibn Affan, shi ma abubuwan da aka ce yayi, shi ma za mu ga a cikin Sahihul Bukhari.
To shi ma ya koyar. Wato khalifa na uku kenan.
Ko Na uku kenan ko a cikin Sahihul Bukhari.
To.
Ko a cikin Sahihul Bukhari.
To, akar
Na'am, a cikin babul wudu'i thalathan thalathan, babi na 24, ko babul wudu'i thalathan thalathan, a hadisi mai lamba 159. Bayan ya kawo sanadinsa, ya zo kan ya ce anna menene anna Ata abna Yazid akhbarahu anna Humrana maula Uthmana akhbarahu, ko yawa, annahu ra'a Uthmana عثمان بن عفان دعا بإناء فأفرغ على كفيه ثلاث مرار فغسلهما ثم أدخل يمينه في الإناء فمضمض واستنشق ثم غسل وجهه ثلاثا ويديه إلى المرفقين ثلاث مرار ثم مسح برأسه ثم غسل رجليه ثلاث مرار إلى الكعبين ثم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من توضأ نحو وضوئي هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر له ما تقدم من ذنبه. Ko shi ma suka ce Usman dan Affan, kamar yadda wannan Humran maula Usman ko Yazid dan Ata'u dan Yazid ya ce Humrana bawan Usman ya ba shi labari ko cewa ya ga Usman dan Affan ya sa an zo masa da ƙwarya, mazubin ruwa, sai ya ɗebi ruwa ya zuba akan hannuwansa, ya wanke so uku kan tafukan hannuwansa, sai ya wanke su so uku, sannan ya shigar da su ciki, ya shigar da damansa cikin wannan abin ruwan mazubin, sai ya kuskura baki ya shaƙa ruwa, sannan ya wanke fuskarsa so uku, ya wanke hannuwansa so uku zuwa wuyan hannu, ya shafi kansa, sannan ya shafi ƙafafuwansa so uku uku.
Malam, ana mana ishara lokacin tafiya hutu. so uku uku ne a taƙaice. Akar makalla.
Ko kaga nan menene suka ce? Tunda an ce Sahihul Bukhari, kaga ba buƙata a zo a ce sahihun misali a bina'an ala cewa su sun tafi da abin da ya zo a cikin Bukhari misali ya inganta, ko ba haka ba?
A ce Akar makalla.
To sannan idan muka tafi, dan ba ni lokaci in nuna wannan, idan muka tafi Musnad na al-Musannaf na Ibnu Abi Shayba.
Wata ma wata ruwaya ce za
Al-Musannaf na Ibnu Abi Shayba a cikin juz'i na 1, al-juz'u al-awwal at-tahara.
Za a nuna ne.
Na'am, a ciki shi kuma ya kawo mana a shafi na 17, shi ya kawo a cikin kitabu tahara ko hadisi mai lamba 56. A wannan hadisin me yake cewa? A nuna mana shi. Yake cewa bayan ya kawo sanadinsa, ka gani, haddathana Sa'id ibn Abi Urwa ko Aruba an Qatada an Muslim ibn Yasar an Humrana. Kaga dai kanya ta tike ga Humran bawan Uthman dan Affan, ko yace da'a Uthmanu bima, Uthman ya ce a kawo masa ruwa, fatawadda thumma dhahika, sai alwala, sannan ya dariya, faqala, yace: ala tas'aluni mimma adhaku? Ba za ku tambaye ni akan me nake dariya ba? Qalu ya amiral mu'minina Ma adhakaka, ya kai sarkin mumini, me yasa ka dariya? Qala ra'aitu Rasulallah sallallahu alaihi wasallama tawadda'a kama tawadda'atu. Sai ce na ga manzon Allah yayi alwala kamar yadda ne alwalan nan. Yayayi ya ce fa maza ya kuskura baki, wasan shaka, ya shaƙa ruwa, wa gasala wajhahu thalathan, ya wanke fuskarsa sau uku, wa yadayhi thalathan, ya wanke hannuwansa sau uku, wa masaha bi ra'sihi, ya shafi kansa, wa zahara qadamaihi, kuma ya shafi kafafuwansa.
kansa, Sama.
Haka ne ko?
Na'am malam.
Ka gani ko? To wannan ko da yake shi mai sharhin, mai tahqiqin littafin nan ya so ya ce ai wa zahara qadamaihi, amma ba shi da wani dalili, kawai yana son ya kaucewa, ko ba haka ba ne?
Shi dai
Yawwa.
Malam, kenan nan wurin masaha kadamai.
Eh, na wa Masaha bi ra'sihi wa zahara qadam, wai wa aw wa zahari, thumma anci wa masaha bi ra'sihi wa zahari qadamaihi, ba wa zahara ba kamar yadda na karanta tun farko.
To, shafa kenan. To, akar
Ka gani ko? Saboda haka Malam Abdullahi, idan muka ga Idan muka ga an ce wannan sahabi yayi kaza, an ce yayi wannan yayi kaza, an ce wannan yayi kaza, ya za a yi?
Akar makalla. Ga mazhabobi na sahabbai. Dangane da arwala. Ya za mu yadda da wannan abun nan?
Ko? To shine suka ce sai malamai sai suka ruɗe, sai suka rasa wai hukuncin alwalan nan wanke kafan nan za a yi ko shafa za a yi? Haka ne ko ba haka ba?
Akar makalla.
Idan ka tawilin cewa shafa ya ƙunshi wanki ya ƙunshi shafa, har kai ma kenan an zo a dilmiya man ruwa, sai a ce wamsahu bi ru'usikum.
A jiƙe Akar makalla.
Kaga yanzu wamsahu ba ta da ma'ana, ma'anarta shine a wanke wala ko ka gani ko?
Wanke, tawili
Saboda na me isa za ku yi tawilin wamsahu bi ru'usikum, sai ku ce a shafi kai, sai ku ce a wanke kafa? Duk da akwai wasu bayanai can da wasu suke ƙoƙarin su yi tawilin cewa a'a, ai adafin nan, ai irin cikin abin da ya zo a cikin Suratul Waqi'ati, ai a ce ba a raba tsakanin al-ma'tuf wal ma'tuf alaihi, ba haka ba ne, saboda can Allah ya ce ya tsufu alaihim wildanun mukhalladuna bi akwabin wa abariqa wa kasin min ma'in la yusaddauna anha wa la yunzifun wa fakihatin mimma yatakhayyarun, sai suka ce wala mitayrin mimma yashahun wa hurun ainun. Sai suka ce ai duk waɗannan bi akwabin da an tsallake su, an raba tsakanin al-ma'tuf wal ma'tuf alaihi, sai aka ce wa ai ma'tufun ala wa yatufu alaihim, ma'ana wa yatufu alaihim hurun ain.
Masha Allah, ba Na'am.
Gabe ce ni ko? Yawwa, ala ayi halin wannan magana ita ma mai rauni ce.
Wannan masu kwaskwarima da kuma taujihi.
Saɓani suka yi san Ta i'rabi na hurun ain, suka ce ana karanta shi da fuska uku: wa hurun ainun, wa huran inan, da kuma wa hurin inin.
Masha Allah. Masha Allah.
Suka ce fuska uku ɗin nan ake karanta shi, ba za mu shiga ba, mu ƙyale wannan, amma wannan ba dalili ba ne.
Masha Allah.
Ina fata an gane. Ala ayi halin shi yasa muke cewa a nan ruwayoyi mutadariba wa mutanaqiza, kullu rawin yadda'i anna ma sana'ahu kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yasna'u dhalik.
A gama
Duk wanda ya rawaito ce a ai manzan yana da'awa cewa, ko in ce masu rawaitowa suna da'awa cewa waɗanda suka rawaito a wajensu suna cewa abin nan da suka yi, sawa'un wanke kai suka yi irin na Muawiya dan Abu Sufyan, ko kuma a'a shafa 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 irin abin da aka ce Imam Ali ya yi, ko kuma a'a wanki da shafa kamar yadda dai aka dangana ga Imam Ali, ko kuma wanke kafar kamar dai da aka ƙara dangana shi, ko kuma na Uthman ko na Ibn Umar ko na wane ne.
Ya Allah.
Ka gani ko? To saboda haka sai wasu suka tafi wannan kashe-kashen da aka yi. Su mazhabar su Tsabari mai tafsiri, Ibn Jarir Tsabari, suka faɗi suka ce mutum yana da zaɓi, ko ya wanke ko ya wanke.
ko ya wanke Shafa.
Amma gusulu ka tunda kaga wanki, shafa Qur'ani ya zo da ita, wanki kuma fa sunna, kamar yadda ake wasu suka faɗa. Wasu kuma suka ce a ihtiyadi ka wanke, in ka wanke ka yi shafa da ƙari. Ka gani ko? Wasu kuma suka ce a ai sunna ta shafe Alƙur'ani, ya zo da wanki, sunna ta zo da shafa, don haka sunna ta shafe Ta shafe Alƙur'ani.
Wato ka ayar ba ta aiki kenan.
To Natija kulasar maganan nan, Malam Abdullahi, a wajenmu minti nawa ya rage mana?
Haka. Haka. Mallam, lokacin yayi halinsa.
Ya ƙare.
Ya
Za mu tafi ne ai lokacin kira ko?
Eh, za mu je kira
Yau a bani minti 2 zuwa 5 kafin a tafi hutu, sai na karkare wannan karatun na yau na dalilai, sai na faɗi mai imamai na Ahlul Baiti suka gaya mana. Ko ba haka ba? Mu a wajenmu, iyalai na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Waɗanda annabi ya yi mana wasiya da mu bi su, abinda suka fassara mana riwayoyi ingantattu.
wanda aka yi wasiya da su kenan.
A wajen makarantar Ahlul Bait. Abu na farko, mun ji makarantar Ahlus Sunna ruwayoyi sun samu saɓani, sun yi karo. Maganganun malamai ma a wajen haɗa waɗannan ruwayoyi masu karo da juna ingantattu a sanadi, masu karo da juna a ma'ana, kaga su ma kamar yadda ruwayoyin suka yi karo da juna, haka masu sharhi sun yi karo da juna. Kowa yana sharhi iya abin da ya gane, kowa yana sharhi iya abin da ya fahimta, kowa yana sharhi iya abin da ya masa.
Magabata ke.
Haka ne, magabata, kamar da ake cewa ai ba a koma ga magabata ba, an ji abin da suka ce, ko ba haka ba? To kaga su magabatan su abin da suka faɗa. Wannan bai hana wannan ka'ida. Bari mu faɗa. Idan muka zo makaranta ta Ahlul Baiti, a mustawa na Alqur'ani, shafa, Alqur'ani ya zo da menene? Ya zo da shafa, kamar yadda malaman Ahlus Sunna suka faɗa. Ko in ce kamar yadda da dama daga malaman Ahlus Sunna suka faɗa, ya zo da shafar kafa. Hakanan riwayoyi ko kuma ruwayoyi ingantattu daga imamai na shari'a, imamai daga gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, suka ce mana menene? Suka ce mana ana shafar kafa ne, ba ana wanke kafa ba ne. Aqidar Shi'a Imamiyya bil ijma menene? Ana shafar kafa ne, ba ana wanke kafa ba. Tana iya yiwa ka ga wata riwaya nan da can a wani littafi na Shi'a ta ce an wanke kafa ko a wanke kafa. To ku gane, a Shi'a ba a da littafi da aka ce Sahihul Kulaini ko Sahihu Al'allamatal Majlisi, ko ba haka ba ne? Ko Sahihu Sheikh Tusi, babu wannan. In ka ga riwaya a Kafi ko al-Istibsar ko at-Tahdhib ko Man La Yahduruhu al-Faqih ko Biharul Anwar, Biharul Anwar ma da yake ya haɗo ruwayoyi ne da yawa ma, ruwayoyin sunna ga sunan ba adadi, ruwayoyi ne daga littattafan sunna aka ɗauko su a cikin Biharul Anwar, ko ba haka ba? Wasu ruwayoyin ma ba su da tushe a Shi'ar kuma, duk da akwai su a cikin Biharul Anwar. Haka ne ko? So saboda haka idan aka ga riwaya a littafin Shi'a, wannan riwayar ko da sanadinta ya inganta, to ba a aiki da ita, saboda muna da ka'ida. Idan aka samu riwayoyi, na farko riwayar da za a iya kaddara ta zo da wanki mai rauni ce. In ko riwaya tana da rauni, bata isa ta yi karo da riwaya mai inganci ba. Wato a ce riwaya da riwaya sun yi karo, far'u an yakuna sanaduha sahihan. In sanadinta ya inganta ne ake cewa ta kai har ta yi karo da wata. Amma tashin farko in ga riwayoyi ingantattu sai aka samu wata riwaya mai rauni, to asilan za a yi fatali da waccan mai raunin, ko ba haka ba? Musamman da ya zamanto cewa ita wannan riwaya da ta inganta ba ɗaya ba, ba biyu ba, ta yi daidai da Alƙur'ani. Muna da ƙa'ida daga cikin murajjihat: in aka samu riwayoyi sun yi karo da juna, daga cikin abubuwan da ake dubawa sai a duba wacce ce mai ingantaccen sanadi, wacce ce mai raunan sanadi, sai a jefar da mai rauni. In kuma a'a, wani abu suka zo da shi wannan ruwayoyin wanda daman Alƙur'ani ya zo da irinsa, sai a duba a ga wace ruwaya ce ta daidai da Alƙur'ani, ba ta saba Alƙur'ani ba, sai a yi fatali da wacce ta saba Alƙur'ani, sai a yi riko da wacce ta yi daidai da Alƙur'ani. Za mu ji wannan ruwaya. Malam Abdullahi, ina so na karkare karatun yawa, kuɗan bani dama. Kaga nan yake cewa, tun da ba lokacin tashi ba ne ko? Yawa, a nan yake cewa riwaya ce, ruwayoyi daban-daban muka karɓo su daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da kuma imaman shari'a. Anin Naufali an, ba nuna mana za'i ba, an Sakuni an Abi Abdullahi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama inna ala kulli haqqin haqiqatan wa ala kulli sawabin nuran, fama wafaqa kitaballahi fakhuduhu wa ma khalafa kitaballahi fada'uhu. Cewa kowace akan kowace gaskiya akwai haƙiƙa. To haka duk abin da ya saɓawa kullu wa ala kulli sawabin nuran, duk abin da yake daidai ne to akwai haske a kansa. Fama wafaqa kitaballahi fakhuduhu, duk riwayar da za a kawo muku wacce ta daidai da Alqur'ani ku karɓe ta. Wa ma khalafa kitaballahi fad'uhu, duk riwayar da ta saba da Alqur'ani ku batta.
Wato ba shi Qur'ani kenan ba.
Yawwa, shi Qur'ani haka yake. Imamu Sadiq alaihi salam yake cewa qala ma lam yuwafiq min al hadith al qur'ana fa huwa zukhrufun. Duk wani hadisi da bai daidai da alqur'ani ba, da bai dace da alqur'ani ba, to ƙarya ne. Ka gani ko?
Jefar da shi.
Ƙarya ne. A zahirinsa ne kake ganinsa kamar daidai, amma ƙarya ne wannan hadisin. Irin waɗannan hadisan muna da su da yawa da suka gaya mana cewa za mu ɗauki riwayar da ta yi daidai da alƙur'ani da rabi mun tafi kuma Abdullahi ba komai ko yawa. Don haka anan wannan riwaya guda ɗaya da zan karanta, Imamu Sadiq, Imamu Ja'far as-Sadiq alaihi salam yake cewa ala ahki lakum wudu'a rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wai bana hakaito muku in nuna muku yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake alwala ba? Fa akhadha bi kaffihi al-yumna kaffan min ma'in fa ghasala bihi wajhahu. Sai Imam Ja'far as-Sadiq ya kamfaci ruwa da hannun damansa, yawa sai ya wanke fuskarsa. Thumma akhadha bi yadihi al-yusra kaffan min ma'in faghasala yadahu al-yumna. Sannan ya kamfaci ruwa da hannun hagu ya wanke hannun dama. Ko thumma akhadha bi yadihi al-yumna kaffan min ma'in faghasala bi yadihi al-yusra, sai ya kamfaci ruwa da hannun dama ya wanke hannun hagu. Thumma masaha bi fadli yadayhi ra'sahu wa rijlaihi. Ragowar ruwan da ya wanke hannuwansa bai ƙara ɗiban wani ruwan ba, sai ya shafi kansa ya shafi ƙafafuwansa. Alwalan wa ya koya mana? Alwalan manzon Allah. Ya Qur'ani ya koya mana, haka ya koya mana. Wannan ruwaya a Usulul Kafi a babu sifatul wudu'i. Waɗannan ruwayoyin muna da su da yawa da yawa da suka gaya mana haka manzon Allah. Kai bari ka ji wannan riwayar da istishhadi yayi da waccan aya. Ka gani ko? A riwayar tana da ɗan tsaho, amma yana kaya mana anna yawa cewa anna Aba Ja'far, Imamu Bakir, baban Imamu Sadiq ɗin da muka faɗa yanzu, shi ma alaihi salam ya sa a kawo masa ɗast mazubi ko da zai nuna alwala, ya yi alwalan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya yi irin waccan alwalan, ya wanke fuska, ya wanke hannu na dama, ya wanke na hagu, ya shafi kai, ya shafi kafa. Ka gani? Sun maƙala da ya gama alwalar sai ya ce inna Allah azza wa jalla ya ƙulu, Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi har wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Yace ya kafa ya istishhadi, yace wannan alwala da ka ga nayi, na wanke fuska, na wanke hannu na dama, na wanke na hagu, na shafi kai, na shafi kafafuwa, Allah haka ya koya mana a Qur'ani.
Kuma ga shaida ga dalili.
Ka gani ko? Saboda haka a bisa wannan ka'ida guda biyu, duk riwayar da ta yi karo da Alƙur'ani a fatali da ita. A luga wanki ba shafa ba ne, wanki daban. Suka ce a harshe na Larabci wanki shine a kwarara ruwa, shafa shine a ja a ce ya shafa da hannunsa, ya ja hannunsa akan guri, sawa'un da danshi ko ba danshi, shine ya ja hannunsa. Ina fata an gane. Saboda haka wannan tawiloli ne nasu, amma mu a makarantar Ahlul Baiti daidai da koyarwar Allah da manzan Allah da iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, idan ana alwala ana menene? Ana shafar kafa ne, ba wanke kafa ba. Amma ku kuma idan kun gane namu kun karɓa, ahlan wa sahlan. In ba ku gane ba, ku yi naku me namu, kada ku hana mu, kada mu hana ku. Allah shine ke karɓa aiki ba mu ba.
Muna godiya.
Na'am, insha Allah.
Malam, muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi.
To ilahi amin.
Insha Allah za mu tafi wajen masu kallo masu girma. To masu kallo, bisa dukkan alamu lokaci yayi na tafiya hutu, saboda haka za mu tafi, za mu dawo da sauri insha Allah. Za mu buɗe layi domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani, musamman dangane da abubuwan da malam ya bayyana. Da fatan za ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo mun sake dawa. Saboda haka yanzu da izinin Allah zan karanta saƙonan ku wanda suka iso mana insha Allah. Malam, za mu ci gaba da karanta saƙonan masu kallo masu girma.
Babu laifi.
To saƙonmu na farko wanda ya fito daga wani bawan Allah, duk da yake ba suna, lamba ɗin ta ƙare 4360 da yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina farin ciki da Allah ta'ala ya kwato jagora Shak Ibrahim Yakubu El-Zakzaky daga hannun azzalumai. To muna godiya sosai da wannan saƙuna naku, Allah saka da alkhairi.
To sai wannan mai saƙo na gaba yake cewa, assalamu alaikum, ina gaida mai gabatarwa tare da shak, muna murna sosai dangane da zagayowar idin Gadir, sannan kuma muna ƙara farin ciki da murna ɗin dangane da fitowar jagora Said Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. To muna godiya sosai. Muna tare da wani malami saman layi, Malam Umar Badara. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa barka da wannan lokaci.
Barkan mu dai Malam Umar, muna maka fatan alkhairi.
Malam Ibrahim, barka da wannan lokaci mai albarka, Ubangiji Allah ya ƙara girma.
To barkan mu dai, ina gajiya, da fatan muna lafiya.
Lafiya kalmar Ibrahim, ya guri, ya kwana biyu.
To alhamdulillah.
Da fatan za a rage sautin TV.
Na'am.
Ya wannan murna ko da muke fama da
To alhamdulillah, muna cikin farin ciki da godiyar Allah.
Kuma ga murnan Gadir.
Alhamdulillah.
Na sabo.
Na'am.
To muna ƙara godiya ma Allah.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Allah shine abin godiya.
Malam Abdullahi, kan wannan karatu da aka yi, abu biyu nake so na yi magana a kai.
To masha
Na farko dai, shin wani alwala ne takamamme a ce tun diga lokacin da aka aiko ma'aiki a Makka har ya zo Madina har ya gama zama?
Na'am.
Shin ba a san alwala guda ɗaya da ma'aiki ba ne? Din Allah din annabi. Sabon nan ba sa gani ne, ko yana shiga ɗaki ne, ko wani wuri yake ɓuya alwala wanda sabai ba su ga ba su san alwalin manzon sallam yayi ba har ya zuwa yau, har ya zuwa lokacin da misali wafatinsa.
Na'am.
Wannan ɗaya kenan.
Na'am.
Ni ta kamar tambaya nake yi.
Tambaya ta ɗaya kenan.
Yin alwala ne yawa yayi, ina son ƙarin bayani.
Ba laifi.
Shin babu alwalan da manzon sallam yayi ne tun daga garin Makka har ya zuwa Madina wanda za a iya gaya mutane guda ɗaya, sai wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza? To don Allah a gaya mana guda ɗaya mana, tun da dai na san an ce an saukar da wani addini tun daga garin Makka har ya je Madina.
Na'am.
To ba alwalan nan ba a yin sa ne a Makka?
Na'am.
Ba a yi a Makka ne?
Haka
Ba a yi a Makka? Ba fara yin sa a Makka, Malam Abdullahi, don Allah, ba fara yi a Makka ba ne?
Na'am, ƙwarai da gaske.
Daga can aka fara tsalle.
Fine and good. To na biyu kuma misali, don Allah don Annabi, in dai har hadisi ya samu alqur'ani, me yasa mutane ba sa ajiye alqur'ani, ba sa ajiye hadisi su ɗauki alqur'ani? Me dalili? Malam, don Allah a tambaya wani al'ummar nan, shin hadisi ya fi qur'ani ne?
Na'am.
Ko magana Muawiya ya fi alqur'ani ne?
Na'am.
Ko magana wani Abu Hurairah ya fi alqur'ani ne?
Na'am.
Ko magana dan gidan Umar ya fi alqur'ani ne?
Na'am. To
Allah ya tashi lafiya.
Muna godiya sosai Malam Umar Badara da wannan kira naka.
insha Allah. To dama Malam Umar da yake kira ne da tambaya kai wa al'umma ka ce a taya ka, mu ma dama abin da muke faɗa shine cewa mu a wajenmu wannan alkur'ani saboda ƙa'ida ne aka bambanta. A ƙa'idar da imamai na Ahlul Baiti suka gaya mana, babu yadda za a alkur'ani ya faɗi abu kuma wani hadisi ya zo ya faɗi saɓanin alkur'ani, sai dai ya ƙara sharhin alkur'ani, ya ƙara buɗe maganar a fahimce shi ko, amma ba ya zo ya faɗi bai ba. Alkur'ani ya ce gabas, shi ya ce yamma. Da haka imamai suka ba mu ƙa'ida, an kaga wata riwaya alkur'ani ya ce gabas, wata riwaya ta ce yamma, to wannan riwaya ko uban waye ya rawaito ta, ba mu fiye wannan lafazi ba, to ka ce kawai ƙarya ce. Haka suka gaya mana daga imamanmu. Don haka a nan wajen su sun ce ai hadisi zai iya soke aya. Kaga kenan duk wanda ya laɓe ya kawo hadisin sa, shikenan Allah ya faɗi kaza, sai a ce to an bar aya, sai a ɗauki waccan riwaya din. Kamar yadda muka gani akan magana alwala, wasu da haka suka tafi suka ce Allah ya ce alwala amma hadisi ya soke. Mu kuma a gurin mu ba wannan ka'ida din. A taƙaice mu da awan mu shine cewa wannan alwala ƙwaya ɗaya wadda ma'aiki yayi ita ce wannan wacce ake shafar kafa. Amma fahimtar mu ce, ku kuma kuna da taku ku je ku yi taku, shine abin da muke ba.
Akar makalla, abin da nake so in ce ko in yi ishara dangane da wannan tambaya ta Malam Umar Badara.
Na'am.
Cewa ko yana nufin cewa to me ya kawo waɗannan kowa ya buɗe baki yana cewa
Haka ne tun a farko da yake ƙasar ruwaya.
Malam afwan, akwai wani malami Ismallahi. Malam, muna tare da Malam Siraji daga Kano, tare Nigeria. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da dare, an wuni lafiya, ya ayyuka?
Barkan mu dai Malam Siraji, da fatan kuna lafiya.
To Masha Allah, alhamdulillah. Muna ce dukan al'umman musulmi zagayowar ranar Gadir. A gefe guda kuma muna taya dukkan yan uwa masu wilaya na
Ilahi amin. Muna Ya Allah, to da alama
Sheikh Ibrahim El-Zakzaki daga wannan guri wanda yake zalunci aka yi aka kai shi gurin. To muna ce dukkan al'umma masu wilaya a murna da zagayowar wannan rana da yau gashi sai Ibrahim Zakzaki ya yi firi a hannun waɗannan azzaliman miyagun bayi. Allah Ta'ala kuma ya ba da kariya bi haƙƙi Imamu Ali alaihi salam.
Allahu akbar.
A tashi lafiya.
Ilahi amin. To ilahi amin, Allah amince mana. Muna godiya sosai.
To, masha Allah.
Malam Siraj daga KN tarayyar Nijeriya, muna godiya sosai. To malam, zan ci gaba da karanta saƙonan masu girma.
Babu laifi. Babu laifi.
To sai wannan mai sako yake cewa ya to muna tare da Malam Kabir ana haka daga Kedi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Abdullahi, barka da
Malam Kabir ana haka, muna maka maraba da lale da shigowa cikin wannan fili.
To insha Allah, kamar kullum jarumi na, gwani na Sheikh Ibrahim Abdullahi.
To bayan Malam Kabiru ta kai.
Ya Allah. To Malam Kabiru, to muna fatan za a waiwai insha Allah domin sada zumunci kamar yadda ka saba mana insha Allah. To malam, shi wannan mai saƙon na gaba wanda ya fito daga Muhammad Sani dan Baba Lagos yake cewa, to muna tare da Malam Sani Ma'azu a saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Malam Abdullahi.
Malam Sani Ma'azu, muna maka maraba da shigowa cikin wannan fili.
Malam Sani Ma'azu, barka mu dai.
Abu Akil, muna wa juna maraba, muna wa juna barka.
Barkan mu dai baki ɗaya.
Masha Allah, barkan mu dai, mabruk insha Allah.
Allah ta'ala ya ƙara imani da istiqama, ya ƙara a jagoran mu lafiya.
Ilahi amin, muna godiya ƙwarai sosai, Allah amsa.
Ubangiji ya taimake ku, ya taimaki dukkan yan uwa, ya ƙara mana ƙarfin gwiwa da ƙarfin hali.
Ilahi amin, muna godiya ƙwarai sosai, Allah amince.
Allah ta'ala ya tabbatar da mu a tafarkin iyalan gidan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Allah ta'ala ya ƙara wa malam jagoranci, Allah ta'ala ya ƙara dakar da zuciyarsa.
Ilahi amin.
Malam Ibrahim Abdullah, to godiya dai mara adadi, Alwilaya TV ya karfafi dukkan yan uwa.
To alhamdulillah.
Ya kuma sanar da mutane menene malam yake magana.
Na'am.
Allahu akbar.
Masha Allah.
Saboda gaskiya dai daga rashin jin muryar malam ya sa dai abubuwa da yawa wasu ba a san su ba, wasu kuma Alwilaya TV sun sanar gaskiya.
Na'am, masha Allah.
To Ubangiji kuma Allah ya sa malam ya fita a cikin mu yanzu kuma ya dawo cikin mu.
Insha Allah. Na'am.
To muna murna da wannan al'amari kuma da ya faru.
To alhamdulillah.
Da fatan menene ita kuma gwagwarmaya dama shafi shafi.
Na'am.
An fita wani shafin kuma za a shiga wani shafin.
Haka ne, ƙwarai da
Na'am, ba gama ba kenan.
Ba a gama ba malam.
Na'am,
Da bakin cikin mu dai uban mu baya cikin mu.
Eh, ƙwarai da
Allah.
To yanzu kuma ya dawo.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Dan kaga ko a wancan kamun Abacan da aka yi yana nan din, amma suna kawo mutane farmaki.
Allahu akbar.
To ya zama dole yan uwa kuma su sake ɗaura ɗamarar shiri kuma ya za a fuskanci abin da zai bujuro zuwa gaba.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Dan makircin su da makidar su ba za su bari su aiwatar da ba za su bar yan uwa su aiwatar da abin da suke so ba. Su kuma idanuwansu yana ganin mutum yan uwa, hankalinsu ba zai kwanta ba.
Allahu akbar.
Sakamakon mai ba su shirya su bar al'umma tare da annabin al'umma ba.
Subhanallah.
Tare da waɗannan miyagun malaman da suke raba mutane da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da duk wanda ya yunkuro kuma yana tare da Annabi Muhammadu, yana tare da iyalan gidan Annabi Muhammadu, za su yi kansa da harasansa na haushi.
Ya Allah.
Waɗanda gabaki ɗaya ba su da fasahar da za su kare annabi da gaskiya da adalci. In kowa zai faɗa da mutum akan muradinsa, sai ya ɗauko manzon Allah ya sa a gaba. Shi manzon Allah
To muna godiya sosai.
Shi ya fito ya faɗan shi da kansa yana da damuwa da mutum, ba zai fito ya faɗa da mutum yana damuwa da shi ba, a sai ya sa manzon Allah a gaba. Shi manzon Allah shi ne sako ɗin da yake kare kansa.
Wato wata yaudara ce kenan.
To Allah ya kyauta.
Wata yaudara ta musamman.
To Allah ya kare mu.
Billahi, kuma a ce malami ne addini yana yaudara, to ina ga mabiyansa kuma za su zama?
Lalle wa sai a hankali abin da
To, Allah ya sa mu
To muna gode ma Allah da wannan babban jagora da Allah ya ba mu.
koyar da su kenan.
Allah ta'ala ya ƙara kasancewa tare da shi, ya kasance tare da mu. Malam Ibrahim Abdallah, Allah ta'ala ya
Ilahi amin. To, masha Allah.
Muna godiya ƙwarai sosai.
saka da alkhairi. Malam Abdullahi, Allah saka da alkhairi.
Amin, Malam
Muna godiya sosai Malam Sani Ma'az.
Allah ya ƙara imani, ya ƙara istiqama, ya ba mu juriya.
Insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ilahi amin, Malam Sani Ma'azu.
Wa alaikum assalam.
Wa rahmatullahi wa
Muna godiya sosai Malam Sani Ma'azu da wannan kira naka da jan hankali da kuma tambi. Muna godiya ƙwarai sosai. To To muna tare da wani malami daga Alhaji Abu daga Talatan Mafara. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, Mala Abdullahi.
Barka.
Muna tare da Alhaji Abu daga Talatan Mafara.
To Alhaji, muna maka maraba lale da shigowa cikin wannan fili.
Na'am, a gurguje lokaci ya tafi, a madadin mutanen ƴan uwa Talatan Mafara da Zamfara suna ta al'ummar musulmin duniya murna da wannan al'amari na Idil Gadir da take Maulana Sharafuddin.
To Insha Allah.
Ilahi amin, Allah karɓa.
Na'am, sai abu na biyu su mana da mutane dangane da fatawa akan canza gashi haka wanda ya yi hori, malam, ana me ake sawa? An aka sa abu baki aka mai sai baki ba haramun ba ne, ko kuma dole sai dai wani abu wanda ya suna da asa?
Ai ban ji, canza menene?
Canza
Dangane da gashi hori da ake samu wani abu a canza mai launi.
Oh, a yi dyeing kenan ko a yi rini?
Awo, na'am, to in aka sa baki yayi ko dole sai wannan abu da ake sawa?
Babu matsala idan dai an rina gashi kawai kala zai canza, ba wani abu ne danko ko wani abu ya riƙe gashin biyan da ruwa zai hana ruwa ya shiga, ba wata matsala.
Na'am.
Yawwa.
Na'am, to na gode.
Na'am, in dai kuna magana ne dangane da alwala kenan, ko an rina gashi dangane, yawwa, babu wata matsala in dai rina shi kawai za a yi kala, babu wata matsala, sai dai in zai zama na wani danko danko ne ko wani abu da zai makale gashin ya zama na ya hana ruwa ya shiga, shine wannan da matsala. Amma in dai kawai iya ya kala ne, ba wata matsala. Yawwa.
Na'am, na gode ma na Allah ya saka da lafiya.
To muna godiya sosai Alhaji Abu daga Talatan Mafara. To malam, shi wannan mai sako da yake daga wanda fito daga Muhammad Sani Dan Baba. To muna tare da Malam Kabiru, ana haka ya sake ziyarto mu cikin wannan fili. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Malam Kabiru, muna maka maraba, to barka mu dai baki ɗaya.
To insha Allah, kamar kullum jarumi na gwani na in sa a ta'azir sai a dan ƙaramin su babban su.
Karamin insha Allah.
Kai na bisa wuya.
To dan ƙaramin da ya malam.
Dama saman waya yake Malam Kabiru.
Yawwa.
Eh.
A ana ƙara jinjina maka.
Masha Allah.
Ba don kowa ba saboda kafin sai ka kai a jinjina maka, Malam Ibrahim.
To mun gode, Allah ya ƙarfafa mu, Allah ya taimaka mana, ya sa mun gidan shi insha Allah.
Ilahi amin. A matakin farko da zai magana kai shine Malam Ibrahim Abdallah. A wannan ƙarama al'ummar duniya murna na shigowar Idil Gadir.
Na'am.
A wannan shine ake cewa wancan ya zo, wannan ya zo. Ga Idil Gadir, ga kuma wata idi da ga wata idi kuma babba na fitowar jagora.
Masha Allah.
Murna bisa murna. Amirul Mu'minin da jagora fi zahullah.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
To Allah ta'ala muke roƙo ya ƙara jagora mu lafiya.
Ilahi amin.
Yadda ya fita neman magani. Allah subhanahu muke roƙo Allah ta'ala ya ba shi cikakken lafiya.
Ilahi amin.
Allah muke roƙo in ya tashi dawowa, Allah ta'ala yadda Imam Khomeini ya tafi ƙasan Faransa, Allah ta'ala ya sa jagora ya tashi dawowa, Allah ta'ala ya sa shi ne sanadiyyar kafuwan addinin musulunci a Najeriya.
Ilahi amin.
A mataki na biyu, Malam Ibrahim Abdullah, akwai wani kalma da ka faɗa a cikin karatu, mun ji karatu da aka gudanar. To abin da nake so mu ce shine ni ma zan taɓa katsinancin nan. Ko ba wane ne, ko ba wani waye da ayar Qur'ani kuma ya kawo magana hadisi, ko baban waye ya kawo wannan hadisin, ka ɗauki wannan hadisin ka buga shi da baka bango mai kyau, ka buga shi da bango.
To sai mai kyau
saboda babu yadda za a yi Alkur'ani ya ce ga yadda alwala za a ga yadda Allah ya ce ga yadda alwala, wani ya ce a'a wai ba haka ba ne, ka buga shi da bango ko baban wani.
To
mataki na biyu kenan. Mataki na uku, ina ƙara jawo hankalin al'ummar Najeriya, ya kamata ku su dinga bincike akan shin wane ne ma'annabar rahama, kuma me annabar rahama ya koyar. Maganar gaskiya kenan. Kan wai wallahi wallahi wahabiyya salafiya in sa a ta cikin izala su dinga wasa da hankalin a tashi a nemi ilimi. In ko ba a tashi a nemi ilimi ba, to fa gobe kiyama fa za a zo ana fa wallahi wancan wannan wancan ne, to gobe kiyama ba a gaddama gaban Allah. Allah zai karkata duk wani masu gaddama ya kora su inda ba a so. Wannan shi ne a ƙarshe na ƙara cewa hatimin nan zilla. Muna gode, ƙara gode ma Allah da Allah ya fito min da jagora na cikin ƙoshin lafiya. Allah ta'ala muke roƙo, Allah ta'ala ya karya duk wanda yake hannu aka cire ma, Allah ya ruguza shi. Manyan musibu ana Allah ya sada su da su. Yaki Muhammadu Ali Muhammad da fallon
Ilahi amin.
Amin.
Muna godiya sosai, Malam Kabiru, ana haka da wannan kira naka.
To, lafiya, muna godiya. Masha
Insha Allah, malam, bari in ci gaba da karanta saƙonin masu girma masu kallo. Yawwa, shi wannan mai saƙo wanda ya fito daga Muhammad Sani Dan Baba Lago suke cewa ya kamata yan uwa a mai da hankali wajen nuna wa duniya irin zaluncin da gwamnati tarayya ta yi wa Sheikh Ibrahim Yakubu da Zakzaky, tunda sun tabbatar ba mu da laifin komai da zaluntar mu suka yi kawai. To muna fatan yan uwa din za a kiyaye dangane da wannan kira da wannan dan uwa yake nan. Sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga wani bawan Allah, duk da yake lamba ba suna amma ta kare 4224, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna taya yan uwa baki ɗaya murna da fitowar jagora, Allah ya ba su lafiya. Tambaya ta malam, ya halatta a yi jam'i biyu a masallaci ɗaya a lokaci ɗaya? Daga Alhaji Awwalu Gabarin. Malam, san kun fahimci tambayar.
To shi idan wannan masallaci ne aka zo aka naɗa limami, ko to bai halatta wani ya zo ya masa muzahama ba, ya kafa jam'i can ana jam'i shi yana jam'i Yauwa, Allahumma sai dai a'a an gama jam'i ne ko ba haka ba, wannan jam'in ya kubuce tunda da lokaci ana so a ƙara samun ladar jam'i, sai aka zo sai mutane wala Allah sun ga ma'abocin ɗan sani ne aka tura mutum ya yi gaba ya ja sallah don a samu ladar jam'in.
lokaci guda.
In aka yi wannan ba ɗaya ba ba biyu ba duk babu matsala. Amma in dai a alwa daidai lokacin da shi wannan limamin masallaci ne wanda ya masa muzahama, to wannan bai ba. Sai dai in kuma guri ne babba sai ya zamanto kamar zarfiya ce, nan gurin nan sun ja jam'i, can gurin kuma wancan an ja jam'i. Sakamakon yanayin mu a makaranta ta Ahlul akwai yanayi na ittisali da ake la'akari da shi. Misali duk wanda ya je kamar harami na Imam Riza misali, zai ga jam'i a lokaci guda ba guda ɗaya ba, amma saboda kusurwa da guraren da yanayin ittisali ya babbanta.
Yawa. Malam, akwai wani malami daga ƙasar Ghana ya shigo. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Malami, muna maka maraba da shigowa cikin wannan fili.
Jamal ke ga daga Ghana.
To Malam Jamal, muna maka maraba da shigowa cikin wannan fili.
Ba mu taɓa jin daɗi kamar jiya ba.
Na'am, alhamdulillah.
Kuma ga fitowar babban waliyin mu.
Masha Allah.
Hafizahullah. Sheikh Ibrahim El-Zakzaky.
Na'am.
Allah ya mana, Allah ya kara mai yarda.
Ilahi amin.
Mun ji daɗi sosai, mun ji daɗi sosai.
Masha Allah. Masha Allah.
Kara mana, Allah ya kara mun daɗi daɗi.
To alhamdulillah.
Allah ya karɓa.
Allah ya kashe mu akan.
Ilahi amin.
Mu bar duniya cikin soyayyar manzo Allah da iyalan manzo Allah.
Ilahi amin.
Allah ya kiyaye mana malumman mu duka.
Ilahi amin.
Na Ghana ne, na Togo ne, na Nigeria ne, duk duniya inda malumman mu suke, da suke jin jiki, inda masoya na Ahlul Bait suke jin jiki. Allah ya kawo musu sauƙi. Allah ya ɗaukaka musulunci kan kafirci. Allah ya ɗaukaka iyalan maza ba Ahlul Bait kan kowane mazhabi.
Ilahi.
To alfarmin manzo da Ahlul Bait.
Ilahi amin ya Allah.
Malamin kuma da ke ba mu fa'ida dare da rana, Allah ya kiyaye mana shi.
Ilahi amin.
Allah ya kara mai hikima. Allah ya ba shi lafiyan ciki don alfarman manzo sallallahu alaihi wa alihi.
Ilahi amin.
Na kira in yi, ni ne naku jama'a.
To Malam Jamal, Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya ƙwarai sosai. Malam, gashi lokacin ma ya yi halinsa.
Babu laifi.
Insha Allah.
To insha Allah.
Sai mai ban kwana kenan.
To babu laifi.
Mun naɗa bai tabar mashi.
Babu laifi malam.
To wallah da ma. Malam, muna muku fatan alkhairi kuma muna fatan Allah ya kai ku gida lafiya.
Ilahi amin.
Insha Allah.
To madalla.
Insha Allah. To masu kallo, sakamakon lokaci ya yi halinsa, a nan za mu yi ban kwana dangane da ku. Saboda haka muna fatan waɗanda suka yi ta faman kira ka wanda suka turo saƙonni, saboda yanayin lokaci ba a samu aka karantawa, muna ba su haƙuri zuwa lokaci na gaba insha Allah. A madadin ni da na gabatar, Abdullahi Yusuf, da kuma shi babban bakonmu, muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.